Abin da nake kai a yanzu shine, gaskiya yanzu ina kan aikin hannu sosai da sosai. Tunda a yanzu haka ina aiki kala 12.
Na'am, to ko za a lissafo mana su gabaki ɗaya?
Kamar kaga na farko ina yin wayarin ɗin wuta, sannan ina fenti, sannan kuma ina haɗa fentin shi kansa na sai da shi. Kaga uku kenan ko? Sannan ina cap, window cap. Sannan ina yin POP, kaga biyar kenan. Ina yin tarajo, ina yin tile, ina yin suspending ceiling, ina yin roba ceiling, ina yin wannan abun fila ɗin. Ya zan kwatanta ma shi ne abun da ake tsaida shi, kamar shi ma dai cap window ɗin ne amma daban-daban ne da shi wancan. Kaga na 10 kenan. Sannan ina yin harkar kafinta, kaga na 11 kenan. Sannan ina yin wannan, ya yake, da na faɗi suspending dama da roba sili. Abu biyu ne na koya a ciki, amma duk sauran ni da yake gaskiya dole na ƙara gode wa Allah. Abu ko da ganinsa ne yanzu haka, in dai na gan shi an yi shi, to zan iya yin sa in sha Allahu. Amma abubuwan da aka koya min kamar yadda na gaya ma abu biyu ne, wayarin ne da shafa fenti. An koya min wayarin ɗin wuta da shafa fenti. To wancan na cikon 12n shine plumbing, ban gaya ma ba. Abin da ya ja hankalina shine game da irin rayuwar da ake ciki yanzu. Idan ka ce za ka tsaya ga abu guda ɗaya, to zai zama wani lokacin ka zauna ba ka da aiki. To ni kuma sabida nauyin da yake kaina nake ganin kamata a ce mutum ya tashi kar ya tsaya a abu guda ɗaya tukun. Tunda kamar yanzu za ka ga 'yan kasuwan nan tamu su kansu ba sa tsaya a kasuwanci kala ɗaya. Sai ka ga suna harkar sai da wannan su yi wannan. To shi yasa mu kuma da muke harkar hannu na ga ya kamata mu ma da muke yi da jikinmu, to kamata ya ce ba mu tsaya waje ɗaya ba. Bisa nauyin da yake kanmu, shi isa na ga ya kamata lallai duk wani abu da mutum zai iya yi, ni ma na je na kalla na ga ai na ba da yaƙinin zan iya, sai kuma ka ga Allah ya taimake ni na abun nan na yi shi ɗin. Abin da na fara gaskiya tun kusan ina yarinta ne. To amma da girman na yanzu shine har na ƙera wani inji da ake sarrafa fentin ake haɗa shi a ciki. Shi kuwa abin da ya sa na ƙera lokacin ina son na fara haɗa shi, na fara haɗa fenti. To sai ya zama na je na tambayi injin, na ji ba ni da kuɗin da zan sai wannan a lokacin gaskiya. Sai na ga to me zai hana ni ba zan iya ƙera shi ba tun da gashi na ga yadda yake. To kuma da na ƙera su wancan ɗin na bature yana fitar da, akwai mai fitar da roba 10 irin babban roban nan, akwai mai fitar da 15. To ni kuma sai na ga ai zan iya haɗa wanda ya fi ma wannan yawa. To shine sai na haɗa wanda ya zama zai fitar da roba 25. Yanzu haka da shi muke aiki. Kuma yana yi ba a samu matsala ba har shekara 3 kenan zuwa 4 ana aiki da shi. Sai yanzu da nake ƙera janareto wanda zai zama yana aiki ba tare da mai ba, sannan kuma ba tare da hasken rana ba. Shi wannan janareto idan aka tashe shi akwai makunnin da ake dannawa, in aka danna shi zai tashi. Idan ya tashi to kuma zai ci gaba da bai kansa caji.
Kuma yana baiwa gida wuta. Tunda kamar yanzu ka ga mota, idan ka kunna ta za ka iya zare batir ɗinta kuma ta ci gaba da yi. To abin da ya sa ni na karkata da wannan ƙirar janareto shine lokacin da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya ƙara kuɗin mai. To lokacin sai na gani kuma ina yawan amfani da wuta. Haka na tun 'yan ƙananan ƙere-ƙeren da nake yi kafin a zo kan wannan. Sai na ga ina amfani da ita, ina tunda ba samun NEPA muke sosai ba, sai dai na zuba mai a janareto. To sai na ga kafin na haɗa ɗan wani abu kaɗan sai ka ga ga kuɗin mai an ƙara shi, ga kuma baya isa ta, kuma sannan aljihun na babu nauyi dai zan ce. To sai na ga me ya kamata na tsaya don na kawo mana sauƙi ga rayuwarmu gaba ɗaya. To tun daga lokacin sai na fara wannan ƙirƙirar wannan janareton. Na sa wannan bai yi ba, na sa wannan bai yi ba, har dai ya zama yanzu haka na kusan kammala shi, na samu na naɗa kwayil ɗin da zai yi da kaina. Ya zama yana fitan min da wutar da nake so. Sannan sai abun cajin waya shi ma da yanzu haka ina kan ƙera shi, wanda shi ma zai amfani ba tare da man ba, ba tare da fetur ba. Shi wancan janareton na fara da ɗan ƙarami wanda zai ɗau kamar lodin da tega zai ɗauka, kuma zai yi 24 hours yana aiki ba tare da ya gaji ba. Sannan shi wancan abun cajin shi ma na yi mai kan USB guda 20 yanzu haka. To amma so nake sai na gama har haɗa shi gaba ɗaya da zan fitar da shi na sake shi don tallafawa ga rayuwarmu mu talakawa gaba ɗaya insha Allahu. To abin da ya ja hankali na sabida wannan tsadar man ne na farko da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya ƙara wannan kuɗin man. To da na rabu da aikin, daga baya kuma sai wannan gwamnatin da take kai ita ma yanzu sai ya zama ya kuma ninka ma wancan. Sai na ga to me zai hana na dawo kuma na mai da hankali na akan wannan abun, dan na ga za a samu sauƙin rayuwa ta wannan fannin. To shi yasa yanzu haka nake kan wannan ƙirar da nake yi. A ƙalubale kam da yawa, tunda ka ga tun lokacin da tsohon shugaban ƙasa yake nan ai nake ta faman haɗa shi. To amma ban samu nasarar da nake so ba. Sai yanzu da na ƙara da wannan tsadar man ta ƙara tashi, na ƙara tsayawa wani lokacin sai na je can wani gidan da nake aiki inda ba zan yi aikin ba, na rufe gidan ina ciki ina bincike. Na gano dalilin menene ya hana shi ya bani abin da nake so. To irin wannan na sha yi, na sha yi sosai, sai ka ji ana taimun waya wani lokacin ma akan aiki na baro na tafi ko na kashe wayar sabida na ga dai na samu wannan. To ƙalubalen dai da na samu babba shine wanda ya zama tun lokacin nake ta yi amma kuma ya ƙi ya ban yadda nake so, sai yanzu da na tsaya dai na haƙura nake ƙara bincike sosai na gaggano wasu abubuwan da dama wanda da ban gane su ba. Saƙona ga matasa da gwamnati shine matasa ya kamata a ce su tashi su yi hoɓɓasa, kar su tsaya su ga lallai wai sai an yi musu. Su ma suna da damar tunda Allah ya baka lafiya, ko da ba za ka iya wani abu na ƙirƙira ba, to ya kamata ga sana'u nan na hannu za ka iya zuwa ka koya ko kuma ka rinƙa leburanci haka, kar dai ka tsaya dai zuciyarka ta mutu. Saƙona kuma da gwamnati shine ta rinƙa tallafawa matasan game da irin wannan abu mu da muke yi yanzu na wannan ƙere-ƙeren. To kamata ya a ce gwamnati ta rinƙa tallafa mana don ganin an gaigaci, an samu an gudu tare an tsira tare. Tunda duk in gwamnati ta shigo harkar abin zai fi faɗi, ya zama ka ɗebi mutanen da kai kanka baka san adadinsu ba.
Kamar maganar da nake faɗanta cewa a yanzu haka ka ga na raini yara sama da 20, wasu 'yan nan jihar ne, wasu ma ba 'yan nan jihar ba. To shine dai saƙona ga matasa, kar su tsaya su ce lallai sai an yi musu, su tashi su ma su yi wani hoɓɓasa da za su iya tallafar rayuwarsu, sannan kuma gwamnati ta shigo ita ma ta taimaka a kan harkar matasan, sai ka ga komai ya tafi daidai da izinin Allah. Eh, gaskiya ni kaga kamar wannan ƙaramar muryar da za ka ga mutum ya je yana maula ake cewa ko abun nan, to ni wannan abun ma haushi yake bani. Shi isa tun farko, tun da na tashi, tun ina ɗan ƙarami nake yin wannan sana'un. Tun farkon abin da na fara, tun da na tashi na ga ina da wayo lokacin zan iya neman kuɗi, nake gyaran ɓulalliyar tukunya, ɓulallen kwano. Har ya zama na kawo yanzu wanda ba na fatan ma Allah ya kai ni na ce zan yi roƙo ko wani abu. Abun ba daɗi, ba na jin daɗin wannan gaskiya kwata-kwata. Na fi son mutum ya tsaya ya dogara shi ma da Allah, ya dogara da kansa.